Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasar Sifaniya ta aike da ƙarin sojoji da 'yan sanda 10,000 domin tunkarar ambaliyar ruwa da ta afkawa wasu yankunan ƙasar cikin 'yan kwanakin nan. Firaministan Lebanon Najib Mikati ya kira da gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa dakarun sojin Isra'ila sun yi awon gaba da wani ɗan ƙasar ta Lebanon. Dakarun RSF sun kashe akalla mutane 12 a hare-haren da suka kai a yankin Darfur. Za kuma mu ji yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Nasarawan Najeriya.
Komai dai ya yi tafiya lafiya lallau, amma kuma mun ɗan samu wani ɗan matsala gurin lokacin zuwa masu zaɓen, amma da suka zo abubuwa an yi lafiya lau, kuma kowa ya zo ya yadda kuri'an ɗansa, kuma komai lafiya lau.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ƙasar Sifaniya ta aike da ƙarin sojoji da 'yan sanda 10,000 domin tunkarar bala'in ambaliyar ruwa da ta auka ma wasu yankunan ƙasar a cikin 'yan kwanakin nan.
All the volunteers that have been coming from neighboring provinces.
Wakilin BBC ya ce mutanen da suka kwararo daga wasu larduna domin taimaka waɗanda lamarin ya shafa sun bayyana fatansu na ganin cewa hukumomi sun ƙara ƙaimi wurin kawo agaji. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida dai sun rawaito cewa an ceto wata mata bayan ta makale a cikin motarta na tsawon kwanaki 3. Firaministan ƙasar Lebanon Najib Mikati ya yi kira da a gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa dakarun sojin Isra'ila sun yi awon gaba da wani ɗan ƙasar Lebanon a birnin Batrun da ke arewacin ƙasar.
Details of exactly what has happened to whom remain sketchy.
Wakilin BBC ya ce ba dai gama tabbatar da abin da ya faru ba, amma abin da aka sani shine akwai bidiyo da ke nuna lokacin da sama da mutane 20 sanye da kayayyakin sojoji suka tafi da Imad Amhaz, wanda aka rawaito cewa wani babban jami'in sojan ruwa ne na ƙungiyar Hezbollah. Wani babban taron yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Colombia ya amince da samar da asusu don raba ribar da aka samu daga kayayyakin da aka samar ta hanyar amfani da bayanan ƙwayoyin halitta, wanda zai amfana da al'ummomin da ke samar da waɗannan albarkatun. Shugabar taron Susana Muhammad ta sanar da wannan yarjejeniyar.
I'll ask again the plenary if the plenary
Ta ce zan sake tambaya ko wannan majalisar za ta amince da wannan ƙuduri da aka gabatar. Tunda ban ga wani ya nuna wata alama ba, yana nufin an amince kenan. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. A kwana na huɗu a jere, Donald Trump da Kamala Harris za su yi yaƙin neman zaɓe a jiha guda kwanaki kaɗan gabanin zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a ranar Talata mai zuwa. North Carolina ita ce jiha ta baya-bayan nan da za ta karɓi bakuncin abokan hamayyar biyu. 'Yan jam'iyyar Republican dai suna kallon jihar a matsayin wadda ta zame dole su lashe, kuma suna matsa ƙaimi wajen tabbatar da cewa jam'iyyar Democrat bata bayar da mamaki ba. Cikin shekara 50 da suka gabata, Barack Obama ne kaɗai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat da ya taɓa lashe zaɓe a North Carolina. Wasu rahotanni daga yankin Darfur na ƙasar Sudan na cewa dakaran RSF sun kashe akalla mutane 12 tare da raunata wasu biyar a hare-haren da aka kai a yankunan fararen hula. Wata ƙungiyar masu rajin kare demokradiyya ta ce dakaran RSF waɗanda suka shafe shekara ɗaya da rabi suna yakar sojojin ƙasar sun kai hari a yankin Kutum da ke arewacin Darfur. Gwamnan yankin Darfur Minni Minawi, wanda ke da kusanci da sojoji, ya zargi ƙungiyar ta RSF da bankawa ƙauyuka kusan 20 wuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda aka tura takardun tuhumar ƙananan yaran nan 27 da aka gurfanar gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ranar Juma'a da ta gabata daga hannun 'yan sanda zuwa ofishin ministan shari'a na ƙasar. An kama yaran ne dai da ke zanga-zangar neman kawo ƙarshen rashin ingantaccen shugabanci a Najeriya da aka gudanar a cikin watan Agustan da ya gabata. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ɗaya daga cikin lauyoyin yaran da aka kama kuma aka gurfanar da su gaban kuliya, ya shaida wa BBC cewa a yau ofishin ministan shari'ar na Najeriya ya karɓi takardun tuhumar da ake yi wa waɗannan yara. Kuma lauyoyin sun zauna da daraktan gabatar da ƙararraki na ma'aikatar shari'ar ƙasar, inda suka sami tabbacin za a sake komawa kotu a makon gobe lokacin da ake sa ran komai zai daidaita. Lauyan ya kuma ce sun gana da jami'an asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, da ministar kula da harkokin mata da babban sakataren ma'aikatar, waɗanda suka bayar da tabbacin su ma za su yi tsayuwar daka domin ganin an saki waɗannan yara da aka kama aka tsare na tsawon watanni 3 kan zanga-zangar neman a kawo ƙarshen rashin ingantaccen shugabanci a Najeriya da aka gudanar cikin watan Agustan da ya gabata. Ranar Juma'ar da ta gabata ce dai aka gurfanar da yaran tare da sauran wasu da ake tuhuma gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja kan waccan zanga-zanga da ake zargin sun shiga, inda aka gindaya musu tsauraran sharuɗan beli da yaran ba za su iya cikawa ba, a cewar lauyoyinsu. Lauyoyin sun ce an kai yaran ne kotu cikin wani yanayi mai ban tausayi na galabaita da ramar yunwa da rashin ƙoshin lafiya, har ma wasu daga cikinsu suka faɗi ƙasa a kotun sakamakon jigatar da suka yi da rashin abinci mai gina jiki saboda sun kwashe tsawon watanni 3 a rufe. Wannan al'amari dai ya jawo kakkausar suka da tofin alatsi ne daga dubban jama'a, yayin da shugabannin hamayyar siyasa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suke ta yin tir da shi.
Ta gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto. To daga batun shari'a kuma sai mu je ga batun zaɓe duk dai a Najeriya, inda a yayin da aka kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. Al'ummar jihar dai sun kasa sun tsare suna jiran sakamakon wannan zaɓe da rahotanni ke cewa ya gudana cikin kwanciyar hankali. Ahmad Wakili ya zagaya wasu ƙananan hukumomin jihar kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
To yayin da ake ci gaba da gudanar da harkan zaɓe a jihar Nasarawa, na zagaya wurare da dama domin jin yadda zaɓen ya kaya. Na tafi unguwan Wada polling unit da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, na je Toto inda mata ne yawanci suka fi yawa, suka fito suka nuna da abin da maza za su iya, mata za su iya. To hakan ma an samu hallaran jami'an tsaro ko ina a wajen kada ƙuri'a. To na tattauna da wasu waɗanda suke wajen inda zaɓen ya kaya.
Ni ne da suna Ibrahim Abubakar Sadiq daga Yanya Gwagi Primary School. A nan ne mun yi zaɓe mun kuma ba dama ba wani tsoro ba abun da ya faru. Alhamdulillah, zaɓe ya tafi daidai.
Yaya batun jami'an tsaro, babu kuma wani matsala?
Ba wani matsala, alhamdulillah, komai ya tafi daidai.
Sunana Dr. Muhammad Shuaibu. Alhamdulillah, ni nan ne gurin da nike na yi zaɓe na a yau ɗin nan, kuma inda zaɓen yake yanzu komai dai ya yi tafiya lafiya lallau, amma kuma mun dan samu wani dan matsala gurin lokacin zuwa masu zaɓen, amma da suka zo abubuwa an yi lafiya lau, kuma kowa ya zo ya yadda kuri'an ɗansa kuma komai lafiya lau.
Kana nufin ba su zo akan lokaci ba ne?
A'a, eh, sun ɗan ɓata lokaci kaɗan, amma lokacin da suka ɓata bai affecting zaɓen da aka yi ba.
Sunana Abubakar Muhammad Shale, ni ɗan Taraba ne. Amma su yi kuriyansu a kwanciyar hankali kamar yadda na kalla aka yi a Nasarawa nan. In za a yi koyi da haka, to alhamdulillahi, Najeriya za ta yi zama lafiya insha Allah.
To yadda zaɓen ya kaya kenan, duk da dai yanzu na zagaya zuwa ɗakin tattara sakamako, shi ma nan ɗin ana jira, ana sa ran dai daga nan zuwa da safen Allah ya kai mu za a samu sakamakon zaɓe. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Karo, jihar Nasarawa a Najeriya.
To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Aisha Sharif Baffa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke sallama da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Yusuf Haruna Kariya Niger, wanda ya ce don Allah BBC ku bani tarihin shahararren ɗan siyasar Niger ɗin nan da ya mutu kwanan nan, wato Hama Amadou.
To Malam Haruna, ga abokiyar aiki na Raliya Zubairu da wannan tarihi.
An haifi Hama Amadou ne a shekarar 1950 a garin Yuri na yankin Kolo da ke jihar Tilaberi. Ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati wato ENAM da ke birnin Yamai da kuma babbar cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasashen duniya da ke birnin Paris na Faransa. Marigayin ya riƙe manyan muƙamai daban-daban na gwamnati daga shekarar 1972 har zuwa shekarar 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National a shekarar 1991, Hama Amadou ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara, wadda ya wakilta a wajen taron, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a shekarar 1991. Marigayin ya riƙe muƙamin Firaministan Nijar har sau uku tsakanin shekarar 1995 da 2007, lokacin da Majalisar Dokokin Ƙasar ta kaɗa kuri'ar yanke mashi ƙauna. A shekarar 2008 ne hukumomi suka kulle shi a gidan kurkukun Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden Lumana. So uku kuma ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2011 ya zo na uku, kuma ya marawa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ya sa ya samu muƙamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekarar 2014, lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zargin yana da hannu a wata badakalar siyo jarirai daga Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma gida a watan Nuwamban shekarar 2015. Hama Amadou dai babban jigo ne a siyasar Nijar, inda ya riƙe muƙamin Firaminista sau biyu daga 21 ga watan Fabrairun 1995 zuwa 27 ga watan Janairun 1996 ƙarƙashin shugabancin Muhammad Usmani. Sai kuma a karo na biyu daga 31 ga watan Disamba shekarar 1999 zuwa 7 ga watan Yunin 2007 a ƙarƙashin Muhammadu Tanja. A shekarar 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekarar 2014, inda ya tsere zuwa Faransa bayan da aka zarge shi da hannu a badakalar safarar jarirai daga Najeriya. Ya koma Nijar a watan Nuwamban shekarar 2019 bayan kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a Faransa. Tsohon Firaministan Nijar Hama Amadou ya rasu yana da shekara 74 da haihuwa. Kafofin yaɗa labarai na Nijar da Faransa sun rawaito cewa marigayin ya rasu ne sakamakon jinya a babban asibitin birnin Yamai da tsakar dare.
To madalla, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Al'amin Kabir bayan dai, wanda ya ce BBC ku tambaya mana masana wasanni. Shin yaushe aka fara bayar da kyautar Ballon d'Or, kuma me ake dubawa kafin a bawa ɗan wasa wannan kyauta? To Al'amin, ga tattaunawar mu da abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad akan wannan tambaya taka.
To ita dai wannan kyauta ta Ballon d'Or, wato mujallar France Football ne ta Faransa, ita ce take bayar da wannan kyauta, kuma ta fara bayar da shi ne tun shekaran 1956, kuma lokacin da yamma ana bayar da ita ne domin a karrama kamar yadda ake yi din yanzu saboda 'yan wasa Ƙwarai da gaske, da suka taka rawar gani a kakar wasan da ta gabata, ba wadda ake bugawa ba, wacce ta riga ta gabata.
'Yan wasa da suka yi fice ko suka taka rawa. Ta baya kenan.
Ita baya, yawa, ita ne ake dubawa sai a ba wanda ake ganin ya fi fice a wannan lokacin. To wasu marubutan wasanni ne guda biyu su ne suka kirkiro da wannan gasa, kuma asali dama an fara bayar da ita ne ga 'yan asalin nahiyar Turai kaɗai.
Oh, kafin kuma yanzu kowa da kowa ya shiga ciki.
Yawwa, 'yan wasa da su 'yan asalin nahiyar Turai ne su ne da aka fara ba, sana daga 1995 shine aka faɗaɗa Kyautar ta ƙunshi duka 'yan wasa, amma kuma shi ma ɗin sai 'yan wasan da suke wasa a nahiyar Turai.
kyautar.
So amma kuma daga baya a shekara ta 2007 sai aka faɗaɗa ta gaba ɗaya, ta zama cewa koma a ina kake buga wasa, in dai kai ɗan ƙwallo ne, to za ka iya ɗaukan wannan Ko ba a nahiyar Turai kake wasa ba, za ka iya ɗaukar wannan kyauta.
Wato ko baka da ƙungiya a nahiyar Turai. Kamar me ake dubawa kafin a bawa ɗan wasa wannan kyauta?
To akwai abubuwa guda uku da ake dubawa kafin a bayar. Wato akwai shi bajintar ɗan wasa wanda shi ya yi a cikin kakar wasa da ta gabata. Sannan kuma akwai ƙoƙarin da Ƙungiyarsa ta yi, ƙungiyar da yake bugawa. To kuma kin ga a nan za a bar ƙungiyoyi guda biyu kenan za a duba, saboda akwai ƙungiyar da kake bugawa, sana kuma akwai tawagar ƙasar ka, ƙwarai da gaske. So duka waɗannan ana duba su su biyu, ƙoƙarin da kai kai, sana kuma ƙoƙarin da ƙungiyoyinka suka yi a gasannin da suka shiga, sana kuma akwai dattaku da ake dubawa na shi wato ɗan wasa.
Kamar ya dattako?
Dattaku kamar yadda baya tashin hankali, ba a samun su da wasu matsaloli a wajen filin wasa. Yawwa, yana karama sauran Yau mai halin dattako, yawwa, yana mutunta sauran 'yan wasa, yana mutunta dokokin wasan da mutane da mu'amalanka da mutane
Mai halin kirki, mai halin dattako ne. Har da magoya bayan sa ma.
Kwarai da gaske. To irin waɗannan shi ma ana duba wannan kafin a zaɓi wane ne za a ba wannan kyauta ta Ballon d'Or.
Tun bayan ka fara wannan ba da kyauta, waye fi samun wannan kyauta?
Eto, kamar yadda muka yi bayani dama, wannan kyauta an fara bayar da shi ne a shekarar